Abu na biyu shine mu yi gaggawan tuba zuwa ga Allah da neman gafarar laifuffukanmu. Imamu Shafi'i, Ibn Hajar, Ibn Rajab, kai malamai da yawa bila adadin suna magana suna cewa laifuffuka suna daga cikin ginshiƙai waɗanda suke kange mutum daga aikin alkhairi. Don haka in kana so ka taɓuka abin alkhairi, ka taɓuka abin a zo a gani ranar gobe kiyama, to sai ka yi ƙoƙarin kankare kanka daga laifuffukan da kake aikatawa. Don laifi na cike da shi'unci, in ji malam. An tambayi wani malami, Ibn al-Qayyim ne ko Ibn Taymiyya, ɗaya daga cikinsu, ake cewa zikiri wani ya fi daraja, ya fi kima, tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ne ya zo yake tambayan shi wani ya fi kamata in riƙe gam. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abdalu dhikr la ilaha illallah. Mafi falalan zikiri da bawa zai buɗe baki yayi shine ce la ilaha illallah, kalmar shahada. Sai ce to ga wannan, sannan kuma ga maganan neman gafara. Ya ce to wani ya kamata in fi riƙewa? Sai malamin ya ce mishi ai dukkaninsu suna da matuƙar daraja, saboda kai mai laifi ne, kai ɗan adam ne. Sai ya bashi wani misali, yake ce yanzu misali kana da turare, sai ka je ka yi aikin ƙarfi, ga ƙura duk jikinka ko kwatami misali, kana ta zufa sai wari kake yi, kana zuwa sai ka ɗauki turaren ka fara fesawa a jikin rigan, akwai amfani? Ya ce ba amfani. Abinda za ka fara yi sai ka wanke dauɗin da ke jikinka da kuma ke jikin rigan, sannan ka fesa turare sai a ji ƙanshin turaren. Ya ce to ka gama su biyu, da istighfarin da neman tuban da kuma la ilaha illallah ɗin, ka gane cewa kai mai laifi ne. Don haka idan kana so ka samu iko da daman aikin alkhairi sosai a cikin waɗannan kwanakin, to ka haɗa da istighfari da tuba. Dukkaninmu mun san laifuffukan da muke aikatawa na bayyane da na ɓoye. To tsakaninka da mahaliccinka ka zauna ka ce ya Allah, wallahi ni bawanka ne, kuma na san ni mai laifi ne, kuma kai alkawarin cewa idan muka tuba, in muka nemi gafaranka za ka karɓa. Ya Allah, wallahi na tuba. Kuma da gaske ka nufi abin a zuciyarka. Ya Allah, ka gafarta min zunubaina. Allah sai ya gafarta maka, domin Allah yana alfahari da bawan shi da zai gane cewa shi mai laifi ne ya koma gare shi. To idan kai haka sai ka ga Allah ya baka ƙarfin gwiwan yin ayyukan bayan addu'a da kai kenan. To sai a shiga ayyukan wurjanjan, a yi aikin da gaske, ka tashi tsaye, ka gane cewa yadda Allah yake zaɓen manzanni haka ya zaɓe ka, ya baka dama ka rayu a cikin waɗannan kwanakin. Don haka ka tashi ka zage dantse. Wasu suna nan a kwance a kabari, kamar yadda Annabi ya tabbatar mana cewa suna gurin Allah ya ba su dama su zo su ce Allah ka yafe mana ko da su ɗaya ne. Wasu su yi sujada su ce astaghfirullah. To kai kana raye sai ka zage dantse, aikin ibada ba tsayawa. Duk wani aiki da ke kawo lada to ya kasance kana yi. Idan kai mai ƙoƙarin yin azumi ne, ka azumci kwanaki 10 gaba ɗayansu, 9 afuwan, in dai ba aikin haji kake ba, ka azumci gaba ɗaya kwanaki 9 in kana iya yi. Idan kuma baka iyawa, akwai nau'uka na ibada da yawa. Bakinka dai kada ka kuskura ya kasance baka ambatan Allah. Sannan yadda kake ambatan shi da harshenka, gabanka su tabbatar. Kana ambatan Allah a baki amma kana zaluntar mutane, to ba amfani. Saboda ai ambatan Allah kamata yayi ya tunasar da kai cewa bai kamata ka zama azzalumi ba. So kana ambatan Allah na filfilu, musamman rawatib ɗin nan, Raka'o'i 12 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, in kana da iko ka tabbatar kana yin su, saboda waɗannan kwanakin fa in suka wuce fa shikenan, sai mai rabo, sai wanda Allah ya zaɓa. In aka yi da kai, wallahi baka da tabbaci cewa za a yi wata shekarar da kai, tunda waɗansu sun tafi ba a yi shekarar nan da su ba, amma an yi shekarar da ta gabata da su. To na filfilu, azumi, zikirin Allah Maɗaukakin sarki, karatun Alƙur'ani, ka rungumi Alƙur'ani. Idan ka rungumi Alƙur'ani, shi zai ƙara taimaka maka ma wajen ƙoƙarin fahimtar cewa kai zaɓaɓɓe ne. Don a lokacin za ka karanta ayoyin da za su tunasar da kai cewa duniyan nan ba wajen zama ba ne, lahira can muka dosa. So za ka duƙufa wajen gyara lahiran taka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa a cikin waɗannan kwanakin, kamar yadda muka sani ake aikin haji, akwai ayyuka da yawa waɗanda mahajjata suke yi, wanda kai kuma a gida ba lallai ba ne ka yi su, ko kuma baka ma iya yin su. Misali su jifan shaidan da sauransu, su ɗawafin duka da su tsaiwan arfan. To amma sai Allah ya azurta ka da waɗansu ni'imomi da falaloli na ayyuka da za ka iya kamanceceniya da su. Su ne su ambatan Allah nan, su suna can suna ɗawafi. Ibn Hajar ma yake cewa dangane da waɗannan kwanaki 10 a Fathul Bari, sharhin Sahih Bukhari kenan, yake cewa abinda zai tabbatar maka cewa waɗannan kwanakin suna da matuƙar daraja, suna da ƙima, sun fi kusan kowane kwanaki, shine duk wani aiki da yake rukuni ne na addinin musulunci ana cika su a cikin waɗannan kwanakin. Ya ce farko dai kalmar shahada. Kalmar shahada, duk lokacin da aka kira sallah, musulmi na kirki dai yana kalmar shahada. Saboda haka ba maganan kalmar shahada, ita kawai complete ce, ko da yaushe kana yin ta. Kuma ma daga cikin zikirorin da ake yi akwai kalmar shahada. Sallah kuma a matsayinka na musulmi, abin da ke bambanta ka da wanda ba musulmi ba kenan. In aka ga baka sallah to an shiga matsala. So kana salloli biyar din. So kalmar shahada, shahadatu an la ilaha illallah, ko sannan sai tsai da sallah, sai ba da zakka. Waɗansu a wannan watan suke ba da zakkansu, saboda a wannan watan lokacin misali nisabin su ya cika lokacin ba da zakkan. Aikin haji kuma babu watan da ake aikin haji sai a wannan watan. Aikin haji dai ana umra a sauran watanni, masha Allah, amma aikin haji sai a wannan watan. Azumi kuma fa gashi na yanzu na yi magana hadithin Ibn Majah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa falalar azumi kenan, yace azumi guda ɗaya da za ka yi a rana ɗaya za ta nesanta ka da jahannama kimanin tafiyan shekara 70. Azumin rana ɗaya kenan. To ina ga wanda ya yi guda tara? Ba a maganar na Ramadan misali, na Ramadan alhamdulillah ka kuma yi sittu Shawwal. To sai kuma ga waɗansu kwanaki, idan ka yi ɗaya jiya, shekaran jiya, shekara 70 an nesanta ka da jahannama. Ka yi jiya shekara 70, nawa kenan? 140. Ka yi yau nawa kenan? Ƙarin 70, 210. Ka yi gobe 70, 280. Ka ƙara 70. Ka duba ka gani mana, nisan mutum da jahannama irin nisan fa ba ma tunanin mutum ba ne. To watan nan, in ji shi Ibn Hajar kenan, ya ce dukkan rukunan da suke riƙe musulunci gabaki ɗayansu ana yin su a cikin waɗannan kwanaki 10 ne, ko ana samun su gaba ɗaya a cikin kwanaki 10.